Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar mu ta shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato ƙasashen nahiyar Afirka, a inda za mu yada zango a Najeriya. A inda za ku ji mu da cewa 'yan bindiga sun sace 'yan makarantar allo da dama a wato wannan jiha, a jihar Sokoto. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan bindiga sun sace 'yan makarantar allo da dama. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace wasu ɗaliban makarantar allo ta almajirai a wani ƙauye da ake kira Gidan Bakoso a jihar Sokoto da ke Najeriya. Wannan kuma na zuwa ne ranar da gwamnatin jihar ke ƙaddamar da yaye jami'an bayar da tsaro ga al'umma ta horas. Lamarin rashin tsaro a Najeriya na ci gaba da yin kwan gaba kwan baya, domin matakan da ake ɗauka sun kasa wato hana 'yan bindiga aika-aikarsu. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, a daidai lokacin da gwamnatin jihar ke ƙaddamar da jami'an tsaron al'umma, 'yan bindiga ne suka kutsa kai cikin wani gari da ake kira wato Gidan Bakoso a ƙaramar hukumar Gada da ke gabashin jihar, suka sace ɗalibai almajirai da adadinsu bai ƙasa da 15 ba. Liman Abubakar, wanda shine malamin makarantar allon da aka sace almajiran, ya ce 'yan bindigar sun shiga wato cikin tsakiyar dare, ko kuma sun shigo cikin tsakiyar dare, sun kamo wata mata, wai suka biyo ta wajen makarantarsu, inda almajiransa suka ji kukan wannan mata da suka kamo. Ya ce ɗaliban nasa suna da yawa, sai suka tashi suka kai ta wato suka yi ta shiga cikin gidan. A inda wato malamin ya ce ɗaliban nasa suna da yawa, suka tashi suka kai ta wato cikin ɗakunansu, yayin da 'yan bindigar suka tusa ƙeyar wasu da dama daga cikin wato almajiran. Ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin, wato Kabiru Dauda, ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya ce ana kan ƙoƙarin ɗaukar matakan da suka dace don maganin wannan matsalar da makamantanta wato a duk faɗin jihar. Duk a ranar ɗaya, 'yan bindigan sun kai wani hari a ƙaramar hukumar Isa, inda suka kashe wasu mutane, ciki har da wato hakimin ƙauyen. Wakilin al'ummar a majalisar dokoki ta jihar, wato Habibu Halilu Modoci, ya ce 'yan ta'addar suna cin karensu babu babbaka ne saboda jami'an da aka tura su fatattake su, ko kuma jami'an da aka tura su fatattake su ba su samu wato damar iya kawar da su ba. Da yake magana wato gwamnatin Sokoto ta bi sahun takwarorinta kamar Katsina da Zamfara wajen samar da jami'an tsaron al'umma, ɗan majalisar ya ce akwai buƙatar a yi da gaske. A yayin haɗa wannan rahoton dai, gwamnonin wato jihohin Kebbi, Zamfara, Katsina, Bauchi da tsohon mai baiwa wato shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Janar Aliyu Gusau mai ritaya, suna dai wato a Sokoto domin ƙaddamar da jami'an tsaron al'umma. Kuma daren washe gari na ranar ne dai 'yan bindiga suka yi wannan aika-aikar, inda suka sace waɗannan almajiran na makarantar allo. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.